يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci mai tarin albarka, lokaci na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan yammaci na ranar Talata. A yau muna 23 ga watan Ramadan. Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 na shekara 2024 miladiya. Jiya mun je ƙarshen suratul Qamar. Yau insha Allah cikin Allah za mu tashi sabuwar sura, ita ce suratul Rahman. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان.
To.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Barakallahu fika, Allah saka da alheri. Ƴan uwa, wannan sura, suratul Rahman, kafin mu shiga cikin ta ya kamata mu yi resume in sura, mi zata fa'idantu a cikin ta, mi zata karantar da mu. Ita wannan sura tana ɗaya daga cikin surorin madaniya, ma'ana surorin da aka saukar a Madina. Tana da aya ɗaya ɗaya har guda 78. Bambancin suraye na madaniya da makiya, aglabiya a can Maka a nan ne aka yi gwagwarmaya shekara 13 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi goman nan duka gabaki ɗaya akan gwagwarmaya ce akan tauhidi, aqida ko kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, akan wannan kawai. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 13. Wannan kuma shi yake nuna aqida ita ce gaba da komi. Duk wani a ce a zo a yi karatu, a zo a yi haɗu, a haɗa kai, a yi alliance, matuƙar in dai aƙida ba ta haɗu ba to taron banza ne. Aƙida in ta haɗu to duk wani bambanci, wani saɓani yana da sauƙi. Amma aƙida da ta haɗu ba, a zo a yi wake da shinkafa, abin ba zai tafiya ba. Za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk gwamnonin da ya aika, me yake ce musu? Fal yakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Ya kasance farkon abin da zaka fara kiran mutane a kansa shine kalmar la ilaha illallah. Wannan ta zamna, in ta zamna to komai zai zo da sauƙi. Manzo Allah ce fa inu ma'da'uka, idan suka maka biyayya akan haka to yanzu kuma sai ka sanar da su Allah subhanahu wataala ya faranta sallah biyar ayi. In ta zamna tukun ake gabar mataki mataki. To aglabiya duk sura da kaji aka ce makiya ce, to kadiba zaka ga gwagwarmaya ne akan aqida tsakanin shirka. Amma duk sura da aka ce madaniya ce, to ita kuma tana bayani a lokacin yanzu musulunci kuma ya samu gindin zama, har ya yi capital ta kansa. Ita ce farkon capital ta musulunci, ita ce Madina. An zo an zamna, to yanzu kuma al'umma musulmi suna buƙatar karantarwa, shari'a, hukumce hukumce, kaza kaza. Za ku ga aglabiya duk surorin madaniya za ka ji an ce yas'alunaka anil kaza, suna tambayar ka kama kaza, sai Allah ce kul, ku ce musu kaza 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 da sauransu. A lokacin nan ne tukun musulunci samu zama, tukun ake farlantar da shari'a, addini, hukumce hukumce na addini, sauran ibadoji tukun suka so.
Amma duk wancan gwagwarmaya ce akan. To wannan ita Suratul Rahman ɗaya ce daga surorin madaniya, amma kuma abin da take kumshe da shi, to kuma tana kumshe da abubuwan da suran makiya suka zo da shi. Ma'ana tana bayani ne akan tushen aƙida ta musulunci. Malamai suna cewa komi yana da ango ko kuma da amaryarsa. To shi Alƙur'ani surarsa, wannan sura ta Rahman kamar ita ce ango ko amarya ce ga sauran surori na Alƙur'ani. Domin suna cewa likulli shay'in arus wa arusul qur'ani suratul Rahman. Komi yana da ango, amma angon suratul Alqur'ani suratul Rahman. Domin ita wannan sura ta fara da farko fara da zata yi, zata fara kidaya irin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala yayi akan bayinsa. Ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala yayi mana ni'imomi ne da ba sa kididduwa, ba sa lissafuwa. Amma mi domin hankalinka ya dawo jikinka, ka gane cewa babu wanda ya fi dacewa ka bauta masa Ubangijinka. Da zarar ka bar Ubangiji ka kama wani, wallahi ka yi asara, ka kwafsa a ƙasa ka dafa. To shine farko Allah subhanahu wataala zai fara tunatar da mu bayi akan ni'imar da ya mana. Ni'imomin ba kaɗan ne ba, amma zai zano kaɗan daga cikinsu. Farko kuma ni'imar da zai fara nuna mana ita ce ni'imar sanar da mu Alƙur'ani, ba mu Alƙur'ani da Allah ya karantar da mu shi, har ya sanya wasu mu sun har da shi, kuma ana kulawa da shi. Wannan ni'ima ta Alƙur'ani ta har tafi ni'imar halitta ɗan adam zatin gabaki ɗaya. Bayan shi kuma Allah subhanahu wataala ya sanar da mu bayani yanda zaka yi magana, za a yi furuci, ka fahimci juna da kai da ɗan uwanka. Shi yasa ya ga Allah subhanahu wataala ce Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, sai fara kidawa ilimi na Qur'ani da ya bamu. Tukun sai ya ce kuma khalaqal insan 'allama bil insan, tukun ya fari ni'ima ta halitta da yi ka, sa'annan kuma da ni'imar wannan furuci yanda zaka iya communication da kai da ɗan uwanka, ka bi abin da kake so da sauransu. Wannan ba karamar ni'ima bace ba. To sai Allah ya fara da wannan. Ita kuma surar sai ta fara buɗe shafinta da samar da ni'ima ta furuci. Ma'ana ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi mana da kuma girmanta, sai Allah subhanahu wataala ya fara kuma manyan-manyan ayoyi, rana, wata, tauraru, itatuwa, sama, yanda Allah ya ɗaukaka ta ba tare da gimshiki ba, da kuma irin abubuwan da yake ciki na al'ajabi, na abin girmamawa. Kai da kan ganin wannan kasan akwai hikima, wanda ya wannan saman gwani ne. Har yanzu ba a yi gini ba wanda ya kai kilo 10 a ce kuma gashi bai da gimshiki, kawai an rihe shi kuma. To amma ga duniya ita kuma rihinta iya barkatai ne, amma kuma babu wani gimshiki da ya toshe ta. To saboda haka ga anan wanda yayi wannan gwani ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala zai mana bayani irin nau'uka na abinci da ya fitar mana da su da sauransu. Bayan haka wannan sura za ta yi mana bayani akan dalilai na ƙudurar Allah subhanahu wataala game da fulki. Ma'ana yadda Allah ya tsara wannan saman rana da wata suke tafiya a tsare, su fito gabas su fada yamma, kuma kowanne baya shiga hanyar wani, kuma kowanne akan hanyar sake, domin Allah ce kullum fi falakin yasbahu. Bayan haka wannan sura za ta yi mana bayani game da halayen alkiyama, makomar mutanen ƙwarai wanda suka yi wa Allah subhanahu wata'ala da'a, da kuma akasin abin mutanen banza su ne mujirmai, da irin abin da za su haɗu da shi na firgici da tashin hankali. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga tashin hankali. Bayan haka wannan sura za ta nuna mana matsayin masu tsoron Allah subhanahu wata'ala da kuma yadda ya kamata mu girmama Ubangijinmu. Duka wannan shine kaɗan daga cikin abin da surar za ta ke nema ta karantar da mu, nuna mana ƙudurar Allah subhanahu wata'ala da kaɗaituwarsa, da kuma cewa wa wanda ya fi dacewa mu ji tsoronsa a duniya, mu bauta masa, kada mu haɗa shi da kowa sai Allah subhanahu wataala. To hujjoji da dalilai wanda kai in ka ajiye hankalinka za gane ashe haƙiƙa in kana bauta wa Ubangiji, haƙiƙa ka kama tafarki madaidaici. Allah subhanahu wataala ya kai mu ga kaci. To wannan shine kaɗan daga abin da za mu ji daga wannan sura ta Suratul Rahman. Sai a rama, sai ka ɗauko ɗaya bayan ɗaya sai mu fara. Bismillah, Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Ar-Rahman allama al-Qur'an. Asalin sanadiyar sabkar wannan sura, can cikin su wata sura Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa iza qila musjudu lirrahman qalu wa man Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala ce an ce wa kafirai ku yi wa Ar-Rahman sujada. Sai kafirai suka tambaye wa waye wannan Rahman ne? Wa man Rahman? Waye Rahman ne da kake cewa Muhammadu musu sujada? To saboda haka da an taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah sai turo da amsa. Wannan magana da suka ce waye mai Rahman, to shine sai Allah subhanahu wataala ya turo da malaika Jibril, sai ya zo da wannan sura, sai ya ce Ar-Rahman allama al-Qur'an. Allah shine Ar-Rahman, kuma wannan Ar-Rahman din shine kuma wanda ya sabkar da wannan Alqur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ar-Rahman ɗin nan shine wanda ya sabkar da Alqur'ani, ya yassare shi ga bayinsa, suka hardace shi, suka fahimce shi. Shine wannan Ar-Rahman din. Kenan idan ba ku san shi ba, to yanzu ku san shi. Tunda kun kyamaci Ar-Rahman, to gashi nan. Allama Al-Qur'ani, wanda ya sanar da Alqur'ani. Bayan haka ya yi muku ni'imomi daban-daban waɗanda suke masu girma, waɗanda suke maɗaukaka, wanda kuma ba iya lissafa su. Daga cikin wannan ni'ima shine sabkar da wannan Alkur'ani mabuwayi, wanda wahayi ne da Allah subhanahu wataala yi zuwa ga annabawansa. Kuma ɗaukaka shi wannan Alkur'ani ɗaukaka ce ga waliyan Allah subhanahu wataala da dukkan masoyan Allah subhanahu wataala. Kuma wannan Alkur'ani shine abin da aka yi fi ambato a bayan ƙasa, kuma shine mafi inganci a wajen babin addini, abin da ya tasiri babu kamar Alkur'ani. Duk wata ni'ima, duk wata mu'jiza bata kai mu'jizar Alkur'ani ba da Allah subhanahu wataala ya sabkar da shi ga bayinsa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan sai Allah ke tunatar da mu da ni'imar da ya mana. Wannan Alkur'ani wallahi ba karamar ni'ima bace ba, ba karamar daraja bace ba, ba karamar ɗaukaka bace ba da Allah subhanahu wataala yayi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan ni'ima sai ce ko khalaqal insani.
خلق الإنسان علمه البيان.
Allah sai ya halicci mutum da ji da gani, yana furci, yana bambancewa tsakanin alheri da sharri. Wannan abu da Allah ya sanya masa shine sai bambanta shi da dabba, shine abin da dabba ba ta da shi. Amma komai duk abin da dan adam yake tunani a kansa, to dabba ma tana da shi. Amma sai Allah subhanahu wataala ya sanya mishi bambanci da shi da dabba. Allamahul bayan, sai sanya mishi furci. Zai iya bambancewa, ya san, ya faɗi manufarsa, ya faɗi buƙatarsa, ya faɗi abin da yake so, har ya lissafa irin ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi masa. Wannan kuma dukan ya sanya Allah yake tunatar da mu wannan domin mu ƙara godiya akan Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima da ya mana. Wallahi ba ƙaramin shi ba. In takama gani kake, dabba tana gani. In ji ne, dabba tana jin ita ma. Baki tana da shi ta yi baya, amma bata isa ta faɗi abin da take so ba. Amma kai sai Allah subhanahu wataala ya sanya maka hankali da tunani, ka san abin da zai cutar da kai, ka san abin da zai cutar da kai ba, ka san abu mai amfani kuma ka san mara amfani. Ashe wannan ba karamar ni'ima bace ba. Ko wannan dan wannan kaɗai ya kamata mu ji tsoron Allah mu bauta masa, ya kamata mu bi umarninsa kan mu saba masa.
Bayan haka bai kare ba, sai ce ash-shamsu wal qamar.
الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان.
Allah subhanahu wataala ke cewa bayan haka ku diba ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana ta rana da wata bi husban, waɗanda suke tafiya a bisa tsari. Kai ka ce waye ya zamna ya haɗa kan rana da wata suka tsara kansu, kowa ya shiga ta hanyarsa, kada wannan ta shiga layin wannan, kada wannan ya shiga layin wannan. Kuma sa'an nan ke ki fito da gabas ki fada yamma, shi ma kuma wannan watan ya kasance yana da masakaiya daban-daban. In yi kwana ɗaya ga masaukinsa, haka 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 har ya kai. Domin sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, yas'alunaka anil akhilla, me ya sanya wata shi baya iya fitowa irin na rana dahu yadda take fitowa, ta fito katuwa ta kwalinta, amma shi kuma wata sai ya dinga tahowa dan kaɗan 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 yana karuwa har ya cika. Kuma sannan idan ya cika kuma sai ya dinga ragewa yana ragewa. Yas'alunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة. قل هي مواقيت للناس والحج.
Allah subhanahu wataala suna tambaye ka game da jinjirin wata, me yasa ya bai fitowa dol shi, sai dai fito jinjiri yana karuwa yana karuwa har ya girma, kuma in ya cika kuma ya dinga ragewa. Sai Allah ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Allah subhanahu wataala yayi haka domin mutane su gane lokaci, har kuma lokacin ibada al'aikin hajji. Inda an ce watan an bar shi haka, to da ba za gane ba yau kwana nawa ne sati, ba za a gane ba kwana kaza, kwana yau Litin, Talata, sati guda, a ƙara sati ɗaya, sati biyu, sati huɗu, wata guda, a ƙara wata ɗaya, wata biyu, wata 12, shekara guda. Wannan dalilin watan nan ne yasa ake ganewa. Amma inda dal ya fito to ba za a gane ba. To Allah ce kun ga hikima da ya sanya muka sanya muku domin ku gane lokuta da kuma lokacin ibada. To haka Allah subhanahu wataala ya ce ya halatta mana rana da wata bi husbani, akan tsari wanda suke akan fuliki, wanda kuma suke ciruwa daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci, daga wannan guri suna zuwa, wannan ya tafi, wannan ya dawo, kowanne yana cikin hanyarsa. Kuma ta haka za mu san yanzu wannan lokaci ne na hunturu, wannan lokaci ne na damuna, wannan lokaci ne na bazara, wannan lokaci da sauransu. Duka wannan yana daga cikin hikima domin ɗan adam ya ji daɗi a bayan ƙasa, domin ka ji daɗin bautawa mahaliccinka. Duk Ubangiji ya maka wannan hidima ne domin ka bauta masa. Me bautar? In ya ce bari, ka bari, in ya ce i, ka yi. Shi ne bautar Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne kuma imani, kuma shi ne tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ko wannan ne dalilin da Allah subhanahu wataala yake mana wannan ni'ima domin mu bauta masa. Halittar ma da ya gaba kida domin wannan bautar ne. Mu lura mu ga irin ni'imomin da ya mana. Wancan da kake jin tsoron sa, kake masa da bai maka waɗannan ni'ima ba. Allah subhanahu wataala shine wannan ni'ima. Ashe shi ya kamata mu sa a gaba, shi ya kamata mu bauta ma, shi ya kamata mu ji tsoron sa. Wan najmu wash-shajar yasjudan. Allah subhanahu wataala kuma ya sanya tauraro. Kadiba ita ma lissafi, idan ka ɓace zaka iya lissafi, tauraro yana kallon kaza, to ko gabas ce nan, kuma in mai kaza ne yamma ne, kudu nake yi. A cikin bulaguro matafiya matukai idan sun ɓace, da sun daga kai suka kalli tauraro za su iya gane a ina suke dusa, gabas su yi ko yamma ko arewa da sauran.
وعلامات.
Da Allah ya sanya alamomi.
وبالنجم هم يهتدون.
Da tauraru ne kuke shirya. Dukkan wannan wa aka ma wannan tsarin? Kai dan adam, kai ne Allah ma wannan tsarin. Inda ya bar saman haka na runkus, sai ka bace ka rasa ina zaka shiga, kana cikin sahara ne ko kana cikin teku, ka rasa gabas ka rasa arewa. Amma Allah subhanahu wataala ce muka sanya muku alamomi, ko a ina kake in kan ajiye hankalinka sai ka gane ina kake, ka bace sai ka bi. Washajar wan najm washajar yasjudan. Allah ce to kaga da shi taurarin da Allah ya sanya a bayan ƙasa, da itatuwa da Allah subhanahu wataala ya halatta maka iri-iri, abincinka, abincin dabbobi, magunguna duk a ciki, kuma duk yayi su ne dan kai dan adam. Shin bai cancanci Ubangiji ka mishi wannan godiyar ba? Wallahi ya cancanta mishi godiya, bai kamata mu saba masa ba. To sai Allah ce amma ku diba gani da wannan tauraron Da shi ba hankali gare ba, ba rai gare ba, da itatuwan da wanda ba hankali gare su ba rai gare su ba, Allah subhanahu wataala yake bi husban, dukkan su suna ne da al'amarin su ga Allah, dukkan su da'a suke yi wa Allah, ba sa saba wa Allah. To me yasa kai dan adam zaka saba wa Allah? Ya sujada ne, suna yi wa Allah sujada, suna bauta wa Allah, ba sa saba ma Allah. In kuma duk Allah ya yi saboda kai ne dan ka ji daɗi, amma kuma kai kake saba wa Allah subhanahu wataala. Shin baka ji kunya ba dan adam? Was-samaa.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Har yanzu Allah subhanahu wataala ce ya ka dan adam ƙara diba ka ga irin daga cikin ni'imomin da muka yi maka. Saman nan rafa'aha wa wada'aha al-mizan. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka ta, ta zama ƙololuwa. Kafin ka je ta aiki tashin hankali, dan kiloluwan suna da yawa. Bayan haka da Allah ya ɗaukaka maka ita, sa'an kuma ya sanya tana da abun mamaki, sha'aninta mai ban mamaki. Wata ran ta canza ta yi duhu, wata ran ta yi haske, wata ran ta turo ta tauraru, wata ran kaga taurarin babu, ta zubo maka da ruwan sama, wata ran ta turo maka da iska. Duk ita ɗaya take caccanza wannan Allah ke caccanzawa, kuma ya ɗaukaka maka ita, ta yi maka rufi. Wani lokaci ta fito maka rana ta maka kwal, ka ce kai yau garin ko yafi ba ta da. Wani lokaci kuma a yi lalibin ka ce garin alhamdulillah. Duka waɗannan saman waye maka ita? Allah subhanahu wataala. Domin mi? Domin jin daɗi a gare mu, mu bayansa. Wa wada al-mizan. Bayan haka kuma Allah subhanahu wataala sai ya sanya mana ma'auni na auna ayyukan bayi, domin mutum ya samu ya Allah subhanahu wataala ya sanya al'amarin adalci, a yi adalci duk inda kake. In aka zalunce ka za a nema maka haƙƙinka, kuma za a maka adalci. Sai Allah ya wuni da adalci. Kuma Allah subhanahu wataala ce zai taimaki kowace al'umma wadda take shimfiɗa adalci, ko da kafira ce. Haka kuma al'umma da take zalunci, ko da musulma ce, to Allah subhanahu wataala zai kaskantar da ita. Haka duk shugaban da yake adalci, Allah subhanahu wataala zai kare shi ya ɗaukaka shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya umarne mu da mu yi adalci, kuma ya sanya mana mizani saboda tsaye da adalci. Shi ya sanya sai Allah ce wa aqimul wazana bil qist wala tukhsirul mizan. Yana daga cikin abin da Allah yake umartar mu, to mu tsaye da awo daidai, kan mu tauye ma'auni, sikeli ko abin aunawa. Wala tukhsirul mizan.
ألا تطغوا في الميزان.
Wala tukhsirul mizan. Allah subhanahu wataala ce kan mu tauye ma'auni. Masu tauye ma'auni sai Allah ce wailul lil mudaffifin.
ويل للمطففين.
Allah ce azaba ta tabbata ga masu tauye ma'auni. Su waye? Allah ce allazina
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Su ne waɗanda za su auna wa mutane, idan za su auna, izaktalu ala nasi, idan za su auna daga mutane, yastawfun, to za su cika, sai su nemi katan tiya ko katan ma'auni sai su aure. Su ba su yarda su zalunci kansu ba ko a zalunce su ba. Saboda haka dan kawai ya zo da tiya shi 10, idan ya sa babbar tiya sai ga ta koma 9. Kaga ya zalunci shi bawan Allah wanda shi kuma ya aliko da daidai, ya cuci mai wanda ya siya a gurinsa. To haka kuma idan za su sayi da wa mutane su
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Saboda haka su kuma idan za su auna sai su tauye. Ya sa babbar tiya ya zalunci wancan, kuma yanzu idan ya zo zai auna maka kai kuma sai sa karama. Ya cuci mai saya, ya cuci mai sayarwa, ya cuci wanda ya siyo a gunsa, kuma ya cuci wanda yake sayarwa ta ko'ina. Kaga menene masifa ce mutum ya tara makansa, amma shi kuma yana ga yana jin daɗi, yana cewa bar kai, ai na bugi hancinsa. Kai kuma ka san hancin kanka ne ka fasa ma hanci.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce masu irin waɗannan hali ba sa tunanin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai tayar da su gobe kiyama, a tsaye da haka a gaban al'umma, kawai a faɗa ma laifin da kai a cikin dubu a taro, a ce wani azzalimi ne, ya tauye miya mudu, ya zalunci wani, ya zalunci wani a wajen saya, kuma mai siya da suka zo da wani da wani da ya zano zaluncin da kai. Wannan kaɗai bai ishe ka a kunya ba.
Barantana kuma banda kumyatar, kuma za a hudda musu haƙƙinsu. Haƙƙin kuma daga cikin ayyukanka da kai ne za a hudda. A lokacin babu komi illa ladanka, ayyukan wannan sallah da wannan azumi da kai ta fafutuka, kai ta wahala ka tara ladan nan, a su ne za a cire a dinga biyan waɗannan bayan Allah haƙoƙinsu. Idan ladanka ya ƙare, haƙƙin bayi bai ƙare ba. Yanzu kuma mi sai wanda sauran suna bin bashi sace, ya Ubangiji, to ai kuma mu muna da laifi, muna da zunubai, saboda haka mu a rage mana zunubin, sai a kwaso zunubin su daidai haƙƙin su, sai a kuma ƙara maka. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna manil muflis, shin kun san ko waye muflisi gobe kiyama? Sahabbai da yake kalmar ta muflis daga fulus, ma'ana kalma ce ta kuɗi, suka ce man la dirhama dirana wa la dirhama, ai ya rasulullah, mutumin talaka wanda baya da koji, baya da ko sisi, baya da asi, shine muflisi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a'a, wannan ba shine muflisi ba. Muflisi shine wanda zai zo ranar tashin kiyama ya zalunci wancan, ya ci haƙƙin wancan, ya zagi wancan, ya yi da wannan, ya ɓata tsakanin wancan da wancan, ya yi gulmar wancan, ya yi tsegumin wancan, ya ɓata tsakanin wancan da wancan. Saboda haka haƙoƙin bayin Allah a kansa. Shi ne mazala ce ƙarshe ta mahaza wa sabba haza wa ƙazafa haza, wa ya zagi wancan, ya mawa na ƙazafiya da sauransu. Sai a kwaso daga cikin ladan shi ana biyan waɗancan mutane. Idan lada ya ƙare, yanzu kuma sai a dinga kwaso daga zunuban mutane daidai gwargwadon haƙƙinsu, sai ana dinga lafta mashi, ana lafta masa. To a bar shi da ma da nashi zunubin ya ina ya shiga, barantana kuma an ƙara masa wani. To kaga wanda ce shine muflisi, ya tashi a tutar babu. Duk ibadar da kai, azumin nan da kai ta wahala, kawai wasu sun kwashe ladan a banza, kuma ka je jahannama. Ba wai ba a sa maka ladan ba, za a sa maka ladan ibadar da kai, amma kuma wannan abu da kake renawa, tasibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi alazim. Kuna tsammanin shi abu ne mai sauƙi, amma bala'i ne a gun Allah subhanahu wataala. Yi da mutane, haɗa husuma tsakanin mutane, gulma, tsegumi, ƙazafi, yarfe, ƙarya. Mutane suna tsammanin abin nan kamar ya halatta, musamman ma yanzu da Allah ya kama wani zamani na sosai rosu. Zaga mutum ya kirkira ƙarya sai ya dora, baya tuna ala ya zunnu. Kana baka tsammanin Allah subhanahu wataala zai maka hisabi gobe kiyama akan wannan ƙarya da kai, kuma za ta dinga yawo. Musamman ma kuma ga wani abu da muka koya daga arna Yahuda, wannan wasan dabire. Watan Abril ya faru, sai mutum kawai kirkira ƙarya, wasu ya ci wasan dabire. Ma anzalallahu biha min sultan. Ƴan uwa, ya kamata mu dinga taka tsantsan da waɗannan abubuwa. Ƙarya kuma ka jingina, ka dinga yin ƙarya, musamman ma kuma a cikin Ramadan. Bayan Allah subhanahu wataala ce man lam yada qawlu zur wal amal bihi falaysa lillahi hajata fi an yada ta'amahu wa sharaba. Duk mutumin da yake azumi amma bai bar ƙarya ba, bai bar gulma ba, bai bar aiki da ƙarya ba da sauransu, Allah baya da buƙatar barin cinsa ko barin shansa. Ina zaka je da waɗannan abubuwa? Ya kamata ƴan uwa mu dinga ma kanmu kiyamul laili. Wannan rayuwar nawa ce take? Sai ga mutum ya fito da gida, to a saukan lafiya, a dawo lafiya, dawo da ba za a yi ba, sai dai a kawo gawa. Zaga mutum ya kwanta, to mu kwana lafiya, to tashi kuma da ba za a yi ba. Nan da nan tafi saurin tafiya. Ku diba azumin nan ba, kamar shi ne ana cewa sauran kaza, sauran kaza. Yanzu gashi har wa yanzu ƙarshen shi ne muke tunkara. Kuma wannan fa kwanukan nan gabaki ɗaya duk a cikin shekarunmu ne, a kwanukanmu da suka yi sama da duna, kowa yau daga faɗawar, daga kamar Ramadan zuwa nan, an cire maka kwana 10, 22 a cikin kwanuka ka. In shekara guda ta maka saura, to a cikin shekara yanzu an cire kwana 10, 22. In wata guda ya maka saura, to yanzu an cire 22, sauran kwana nawa? Tafiya muke yi, kabari ne a gaban, muna ta tafiya. Kawai Allah subhanahu wataala ya surata dan adam tafiya muke, muna ta tafiya, muna ta tafiya, kana ta tafiya, kawai sai ka ji ka gwarama a cikin ajalin yanzu kenan. To in ba mu gyara ba, yaushe za mu gyara? Sai ka dinga tunani, a'a bari na bari, zan shirya, a'a za a bari, yaushe? Ita lokacin mutuwa tana faɗa, tana cewa ka shirya. To ya kamata kullum musulmi a same mu masu gaskiya, a same mu akan tafarki madaidaici. A lokacin da mutuwa ta zo, to shikenan ta zo a daidai.
Amma mutuwa idan ta samu mutum ba a baibai, wa iyazu billah, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu bil khawatim. Dan adam ana tare da shi gobe kiyama akan abin da ya cika akai. Ba da ba, ai da mu ne farkon Ahlus sunna, mu ne muka yi gwagwarmaya wajen tsaye da sunna, mu ne muke kaza, da mu ake wazi, da mu ake fita, da mu kaza kaza da sauransu. Yanzu fa, saboda haka ka cika a wannan aiki shine sai aikata. To kai an fara da kai ka tseda, yanzu shi kuma wani can wannan gwagwarmaya da kuka yanzu shi kuma yanzu ya fahimta, Allah ya fahimtar da shi, yana fahimta lokaci kuma yana yi, shi kuma ya cika akan aikin alheri, wajabata alaihi. Kai kuma da ka do ka bari. Saboda haka ƴan uwa mu gyara kullum, mu zama cikin gaskiya, mu zama cikin masu da'a ga Allah subhanahu wataala. Shine wannan amfani tunatarwa da Allah subhanahu wataala ke mana. Ruko da Allah a lokacin rahamar Allah da falalar Allah da ɗaukakar Allah take sauka a kan al'umma da albarka da komi. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana kyan mu tsaye da adalci, kada mu dinga zalunci. Tauye mudu, tauye ma'auni yana daga cikin abubuwan da yake sabbaba hallaka da masifa ga shi mai yi da kuma al'ummar da ta bari ana yi a cikinta. Domin a kai ne Allah subhanahu wataala ya turo Annabi Shu'aib al'ummarsa saboda tauye mudu da sauransu. Domin wata al'ummomi da yawa da suka gabata akan laifi guda Allah subhanahu wataala yake hallaka su. Amma al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkacin addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka tara laifuka da yawa. Jiya mun yi bayani akan al'ummar Annabi Lutu, luwaɗi kaɗai suke, Allah subhanahu wataala ya musu wannan masifar azaba. Amma ka diba yau a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu masu yin waɗannan. Al'umma Annabi Shu'aib saboda tauye ma'auni, yau a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu waɗannan. Amma da Allah subhanahu wataala bai wacce azaba ba saboda alƙawali da Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai halakar da al'ummarsa, amma zai kama kowa da laifinsa. Kuma a hakan kafin ka je ga Allah sai Allah subhanahu wataala ya shirye ka, ka nutsu, ka ji wa'azi, ka tuba zuwa ga Allah, kuma Allah zai tuba karɓar tubanka, kuma zai yafe maka, kuma zunubin koda ya kai wani iri ne. Shi ya sanya Allah ce qul ya ibadiyal ladzina
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah subhanahu wataala ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa bayina da suka yawaita barna a bayan ƙasa, suke tsammanin Allah ba zai karɓi wannan tuba nasu ba, zai yafe musu ba. Allah ce a'a, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani daga rahmar Ubangiji ya ku bayin Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, domin Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, domin Allah shine mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka abin da ake buƙata ka laifin nan da kake a yau ka gane gaskiya, in ga maza maza ka tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba na kware na gaskiya. Allah subhanahu wataala zai yafe maka laifinka ko da ya kai sama da ƙasa, babu wani laifi.
توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wataala ce ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗaya ku mu'mine domin ku samu babban rabo. Kenan saboda haka ƴan uwa, duka laifin da muke ma Ubangiji, kowa ya san meye laifin tsakanin shi da Ubangiji. Mu yi ƙoƙari mu gyara, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amfanin shi ga kai kaɗai idan ka gyara, zaka ga al'amuranka, rayuwarka, abubuwa suna tafiya daidai. A wajen aikinka ne, a wajen sana'arka ne, da ka ji tsoron Allah ka tuba zuwa ga Allah, zaka ga Allah yana ɗaukaka ka, yana daraja ta. Idan al'umma ga baki ɗaya muka yi wa Allah godiya, muka tuba zuwa ga Allah, muka bar laifukan da muke yi, wannan ni'ima da Allah ya yi mana na samo ‘yancin kanmu daga makiya abokan azzalimai, Allah subhanahu wataala zai ƙara mana ni'imar nan. Kullum za mu dinga ci gaba, mu za mu dinga ɗaukaka. Kuma har abada tsoron da muke ji za su kawo, za su narka mu, za su addabar da mu, za su mana kaza, Allah subhanahu wataala zai ƙara mana nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma idan muka tuba zuwa ga Allah muka gyara, wannan shine amfanin mu tuba mu gyara ga adami. Allah wannan gyara halayyar mu zai dawo mana wannan da wannan ni'ima da muke gani, da muke tsoro, duk wani firgici Allah subhanahu wataala zai kawo mana nutsuwa a kansa idan muka gyara halayyar mu. Kenan wajibi ne dukkan mu ma junan mu nasiha, manyan mu da ƙananan, mazan mu da mata, kowa Ya duka ma dan uwanka, abokinka na kusa da kai nasiha, a bar waɗannan abubuwa na saban Allah, sai ga albarka ta zo. Shine dalilin da ya sanya Allah yake tunatar da mu waɗannan ni'imomin da ya mana. Yace wala tukhsirul mizan, ku tsaye da adalci, babu zalunci. Idan kuka tsaye da adalci, to insha Allah wannan ƴan ta'addar da ake turo ku da terrorist, insha Allah za ku yi maganin sa. Arzikin nan naku na ƙasa da ba ku san da shi ba, insha Allah Allah zai binciko muku kuma ku ci kayan ku. Wal arda wada'aha lila.
والأرض وضعها للأنام.
Allah ce kun ga wannan ƙasar, mun shimfiɗa ta ne saboda ku talikai, ku bayi. Mun shimfiɗa muku ƙasa saboda halittun Allah subhanahu wataala, domin ku tabbata a kanta, ku amfana da wannan ƙasa, ku noma, ku samu abincinku, ku samu abincin dabbobi, kowa ya samu nutsuwa duk a ƙasar nan. Bayan haka Allah subhanahu wataala ce ya sanya ma ƙasar kuma turaku daban-daban. Duwatsun nan da kuka ga Allah subhanahu wataala ya zubda, ba ƙaramar falala da ni'ima ne, turke ne da Allah subhanahu wataala ya ma ƙasa.
والجبال أوتادا.
Allah subhanahu wataala ce mun sanya muku duwatsu sun zama turaku. Yanda ka san in aka kafa abu sai an mishi turke dan kai girgiza, to duwatsu da kuka ga Allah subhanahu wataala ya ajiye su wannan gurare gurare gare da sauransu, turaku ne ga ƙasa. Domin mi halittar ruwa da Allah ya yi tafi yawa akan ƙasa. To kuma kai ɗora gora a bisa ruwa ya zagan ya dinga bambal bambal. Kenan inda ƙasa tana ta bambal ba, kenan zaman mu a sama ba zai yi daɗi ba, ba za mu iya komi a kai ba. In kai gini ma sai motsa. To sai Allah subhanahu wataala sai ya sanya wal jibala arsaha. Allah ya ce muka sanya duwatsu suka kafa ƙasa. Dukkan nima wa wai maka ma dan adam duk kai Allah ke ma wannan hidima. Ƙasa ka ta zuciye da mu, ka samu zaman lafiya da nutsuwa, ka samu filin noma, ka noma, ka samu amfanin kanka, ka samu abincin dabbobi. Duka ni'ima ce Allah ke tunatar da mu, mu ne ma fa. Amma ko ba mu kaɗai ne halittarsa ba, ga aljanu, ga mala'iku, ga dabbobi da sauransu. Amma sai Allah ce mu in ɗan adam mu ya fifita, walaqad karramna bani adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
To.
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا
Tafdila. Allah subhanahu wataala ce duka waɗannan abubuwa da muka yi, walaqad karramna bani adam. Dan adam kai in nan kai da duk wannan hidima Allah ke ma. Ruwan sama saboda kai ne, iska saboda kai ne, ka samu oxygen lafiyayye nutsatsa. Ruwa ya zo ka yi noma, ka samu abinci da abincin dabbobi, duk saboda kai ne. Allah ce wala kad karramna bani adam. Dan adam irin dan adam Allah ce mun girmama shi. Tun farko ma ɗauko kissar halittar shi kanshi annabi Adam da yanda Allah ya shi. Bayan Allah ya gire shi, Allah subhanahu wataala ya sanya mala'iku su yi masa sujada. Allah ya girmama tushen mu, asalin mu annabi Adam, baban mu annabi Adam. Girmama babanka girmama ka ne, ka dinga alfahari, ai babana kaza ne, ai kakannin mu kaza ne. To Allah ya ce ku nan muka sa mala'iku suka yi wa kakanmu baban mu annabi Adam sujada. Darashtawa ne Allah ya ba. Ga aljanu bayan Allah ne, amma Allah subhanahu wataala bai ba su wannan matsayi da ɗaukaka ba. Kai Allah subhanahu wataala sai ce ya fifita ma ɗan adam akan aljanna. Ɗan adam ne da lalace wacce da ta kai har ya kawo yake jin tsoron aljannu, amma da asalin ma aljannu shi yake tsoron adam. Wa annahu kana rijalan min
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Allah subhanahu wataala ce yadda asalin abin yake, aljani shi yake tsoron ɗan adam a wancan lokacin, bayin Allah na ƙware masu ɗa'a ga Allah subhanahu masu biyayya. Amma daga baya ɗan adam da ya lalace ya dawo yana kulumboto, yana tsir, har inda in ya zo ya zauna gurin sarki ce ina neman tsarin da shugaban gasa ko sarkin gurin nan. A lokacin aljanu su gane to wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinn. Yanzu ɗan adam ne ya dawo yake neman tsari daga mazaje na aljanu, fa zaduhum rahaqa. Wannan abin sai ya kara ma aljanu daga to ashe dan azamin yanzu banza ne, sai girman kai.
Asalin ɗan adam, aljani ke tsoron ɗan adam. Duk wani abu da kaga Allah ya masa, to ɗan adam shi yake sama da aljani. Kai, ɗan adam shi yake sama da mala'iku. Domin mala'ikun aka sa suka yi wa tushenka, annabi babanka, kakanka Annabi Adam sujada.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ku tuna lokacin da muka ce su mala'iku su yi wa Annabi Adam sujada, kuma suka faɗi suka yi masa sujada, sujada ta godiya, ta gaisuwa. Amma mi sai Iblis ne kaɗai bai yi wannan sujada ba. Ya zama shi kuma me ya kawo mishi? Hasada. Hasada babban mugun ciwo ne. Wannan hasada ita ce take bi har gobe ta kai shi ga wuta. Haka wannan hasada ita ce ta hallakar da Abdullahi bin Ubay bin Salul da sauran munafikai da suka rayu zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga aljanna a kusa, amma hasada kawai. Menene hasada? San mulki. Yana gab da samun shugabanci, kawai sai Allah subhanahu wataala ya kawo haske, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Ga fiyayyen halitta, kuma akwai wani shugaba da zai shugabanci Madina? Babu. Wannan hasada ta sanya shi ya ɓoye ta, shi ya ce yayi imanin, amma ni amanna wa ma hum bil mu'minin yukhadi'una Allah wa rasula. Hasada. Me ya sanya Allah zai ba wannan? Me ya sanya Allah zai yi ma wannan kuɗi? Me ya sanya Allah zai ma wannan ɗaukaka? Wannan ita ce kawai sai ka rasa, babu wani abu kawai saboda wannan. In ba wannan ni'ima ya kauce daga ba, to har abada bai zai kamce ba. Ita ce ta kai su ga hallaka, wannan hasadar, har ka kai shi da yana cikin shi ne ra'asul munafiqina, shugaban munafikai ɗan wuta. Allah ka kare mu da hasada. Hasada ba ƙaramin ciwo bace ba. Mu nisanci hasada. To duka waɗannan Allah yana tunatar da mu irin ni'imar da yi mana. Ya kai ɗan adam, dan Allah, to ta ya zaka saba ma mahalicci Ubangijinka da ya muke wannan ni'ima? Duka wani abin da mu ne. Kuma me yake buƙata a gare mu? Bauta. Me bautar? In ya ce mu bari, mu bari. In ya ce mu yi, mu ji tsoronsa, mu sanya shi ne a gaba. Babu wata doka da take saman dokar Allah subhanahu wataala. Babu wani constitution da yake sama da Alkur'ani. Duk yanda ya kai abu ya kai da masifa da bala'i, kai kana nan da Alkur'anin ka tare da Allah shine a gaba. Amma yau kaga ba haka ba. Sai ka same mu ya musulmi ne, amma musulmi ya fi fifita, sai ka ji an ce ai an taka dokar ƙasa, ai an taka constitution, amma ba ruwan shi da a taka dokar Alkur'ani. Gobe kiyama me zaka faɗa wa Allah subhanahu wataala? Har zaka ji mutum ya ce ai ɗan adam yana da yanci, ai muna cikin droit de l'homme, haƙƙin ɗan adam, ɗan adam yayi abin da ya ga dama, kada a taka shi, ai a ce mutum yayi addini ya bauta wa Allah, ai wannan an tilasta mishi ne, an take haƙƙinsa. To dan Allah faɗa wa haƙƙi guda da aka take maka, haƙƙin lumfashi da Allah ya maka, ko haƙƙin zo da kai duniya da yi, ko haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya baka lafiya, kaɗai lafiyar ciki, wacce ce zaka iya biyan Allah subhanahu wataala akai? Amma an ce ka bauta masa, sai aka ce ai wannan ya saba doka, ai kowa yana da yancin yi addinin da ya ga dama. To ku da kun ajiye wannan, to me yasa ya ku yi dan adam? Ai ya kamata to ku yi naku mutane wanda su ma kuma su yi abin da suka ga dama. Amma wanda bayi na Allah ne, Allah ya yi su, kuma ba wanda ya ci shi. Kenan ku sawo naku bayin. Kai kanka ma kuma bawan Allah ne, kamata kashe kanka ka sake yin kanka, wanda ba kai ba halittar Allah ba ne ba, sai ka ji daɗin yanzu yake ci yankin ka, sai ka ci karanka babu baka, sai ka yi abin da ka ga dama akan ƙasar. Amma in ka zauna ka diba ƙasar ma ba taka ce ba. Me itan shi ne aka ce ka bauta ma ka ji tsoronsa, amma ka ce wa kai kana da wani haƙƙi. Ya kamata mu ajiye hankalinmu. Wani shi ne bautar Allah subhanahu wataala, ka danne waɗannan abubuwa. Amma sai ka ji mutum yana kuhan baki, doka ce kaza, ai constitution an tara areke. Zaka ji mutum yana jayo maka kundi kaza, shafi kaza, amma inda zaka ce mishi da Allah aya guda ta Alqur'ani kaza, inda sai gagar faɗa. Da zaka ce kai kana sallawa ne, da Allah faɗa min ayar da tace ayi sallah a cikin Alqur'ani, sai ka ji mutum ya yi shiru. Amma ya fara zano maka doka ta ɗagutu, Arrêté kaza, article kaza, sakin layi kaza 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 kaza, ya hardace, amma bai hardace Alƙur'anin Allah ba, wanda kuma shine ni'ima da ɗaukaka da Allah ya mana a bayan ƙasa. Shine mu'jiza haske, shine abin gagarbado da Turawa sun buga, sun buga, sun gagara canza mana shi. Matukar muna tare da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitabullahi wa sunnatu rasulih sallallahu alaihi wasallam. Allah ce matuƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce matuƙar wallahi ku yi riko da Alqur'ani da sunnar manzo Allah, wallahi har abada ba za ku bata. To amma yau kana sunan musulmi, sunan Muhammadu, ka taso a cikin musulunci, amma ba za ka iya zano wata aya ta Alkur'ani kaza da sauransu ba, amma ka haddace kundin ɗagutu, kuma aljannar Allah kake so, kuma kana ba wancan ɗagutu yanda kake kai imani da wannan kundi kake ba shi kariya, Alkur'ani ma baka ba shi wannan kariya. Sai ayi magana kace no, c'est des intégristes de toro. Dan adam ka tuna ba, wata rana kawai zaka zarga ka bashe ko motsi babu, sai an yi maka, kuma zaka koma ga Ubangiji, kuma zai tsida ka. Me zaka ce ma Ubangiji? Zaka ce a'a, ai ni aiki an doke ni, aikin ƙasa nake, ina kare dokar ƙasa kan dokar constitution. Ita ce amsar da zaka ba Allah? Ka kare dokar ɗagutu amma baka kare dokar Allah ba, Alƙur'ani. Kuma ni'imar Allah kake ji, iskan nan ma da kake sha ta Allah ce. Da Allah zai riƙe wannan ni'ima kawai ta iska kaɗai, lokaci ɗan kankane duk za ta gayyara. Wani malami yana ba mu wata labarin wani kisa, wani bawan Allah a Saudiya ne ya yi rashin lafiya. Ina shi wasu ɗan kwanuka ne aka samu shi oxygen, wannan iska ta bature ta cikin kwangwani, da ita ya samu har ya farfado. Da aka gama ya shi sauƙi, sai aka yi mishi bilan na facture ta abin da zai biya. Yana kallon takardar sai ya fashe da kuka. Duka ɗan kwanuka ne, amma bilan inda aka huddo mashi na kuɗin ba kaɗan ba. Sai likitan ya gan shi yana kuka, ce ba wala, a'a, iya haƙuri, wannan kana iya zuwa ka yi da gida a rage maka. Sai ya ce a ba wa Allah, shi ba kuɗin ne yake ma kuka ba. Ya ce kuɗin ne yana da su fiye ma da haka zai biya. Ya ce kawai ni'imar Allah ce. Ya ce yau shekarar shi kaza yana shakar isa Allah kyauta, amma yau ko ɗan kwanuka ne aka samu shi iska ta gwangwani, amma Khadija sai da ya biya ta. To da a ce wacce iska da ya biya shekara da shekaru har ya kai wannan matsayin, in biya ne zai yaya inda Allah zai hugo mishi faktar inda. To ɗan uwa, ba ma tuna wannan ni'imar Allah, amma Allah ya ce mu bari mu ki bari. Allah ya hana mu zina mu dinga zina, Allah ya hana mu ƙarya mu dinga ƙarya, Allah ya hana mu ƙazafi mu dinga ƙazafi, Allah ya hana mu sata mu dinga sata, Allah ya ce kaza. Duk wani shara Allah muke dora ma. Kuma ai magana sai mu ce a ai insha Allah sai hadina Allah. In Allah ya shirye mu za mu bari, za mu bari. Amma dokar tagut da an taba ka ce a ai ya taka dokar ƙasa ce aka ce kaza. Ka dinga kuma baki. Amma ba za ka shi mu muna faɗa ba akan an taka dokar Allah subhanahu wataala. Kuma duk abin da muke takama nashi da ya riƙe ɗaya to mun shiga uku. Yanzu yau rana da ya riƙe mana ita kwana ɗaya kawai ta ƙi fitarwa, dare ya ƙi wayewa, gari ya ƙi wayewa, wa za mu je mu koma mu ce ka mana ranar? In kuma Allah subhanahu wataala ya sanya mana yinin gabaki ɗaya, za a ce wannan kawai haka za mu dinga rayuwa babu dare, yaya? Wa za mu kira ya kawo mana daren? A bar mu da wannan rana kaɗai kawai. Kadiba yau ya kaji, to a ce kawai ta zama ta dindindin, insha Allah kuma sarmada.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Allah subhanahu wataala ce in mun sanya muku dare ya zama kullum kawai babu rana, To ta ina za ku samu ku je ku yi noma? Ya za a shuka gonar? In an ce to haska fitila za a dinga noma, to dan Allah facture in nawa za a biya maka a gonarka in zaka sa ka yi noma? In ko ba yi noman ba, yunwa kuma ta yi mi, ta nunuki mutum. Kaɗai wannan ba mu diba ni'imar. In kuma aka ce ranar ce ga baki ɗaya, yanzu kamar haka a ce to kuma babu dare, kawai haka zamu ta zama yaya. Ka diba yadda kowa ke nema, ka ji har jika jiki miki. To me wannan washi zamu dinga saba ma? To shi ne wannan fa abin da Allah yake karanta da mu Alƙur'ani, mu shiga taitayin mu. Wal ardu wada'aha lil anam. Allah ce wannan ƙasa fa mu ne muka shimfiɗa muku ita, kuma mun yi ta dan ku, ku bayi. Fiha fakihatun.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Allah ce da ƙasar muka yi haka ko muka bar ta a bushe, shi ma kuma za a samu wata matsala. Allah subhanahu wataala ce kuma sai muka fitar muku da 'ya'yan itatuwa iri-iri wanda kai ba ka san ba ka ga shuka su ba. Ka je ka ga ɗimniya, daniya, faru, ga su nan ka keto ɗan kwalo, mangoro, duk in Allah bai sanya bana wani 'ya'yan itatuwan ba, kuma ka ci ka ji daɗi, kuma ya maka amfani a cikin jiki. Fakihatun, 'ya'yan itatuwa. Wan nakhlu zatul akmam. Kadiba Allah ya ce yadda muka sanya muku dabino ma'abucin nono, zumbulin sa, irin zumbulin dabino me ake ce masa wanda suka santa abin? Dodo dodo. Zatul akmam. Wani gudan in wani dabino yayi katon da zai daga shi sai katon gaske. Wannan guda sai afsiki biyar ma. Kuma Allah ne kawai halitta ce haka nan da kaɗan kaɗan gashi mu. Kai in an ce zauna wai ya ake dabino yayin ƴaƴa ma har ya fitar baka sani ba, amma kuma sai ka zauna ka ci daɗi ka ce kai dabinan na daɗi gari. Waye maka shi? Allah yi, kuma dan jin daɗin ka. Wannan halu zatul akmam. Bayan haka wal habbu zul asf.
والحب ذو العصف والريحان.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma ku diba muka sanya muku ƙwayar abinci, gero, masara, dawa, alkama, shinkafa, su ne hab. Don ya zama abincin da zaka ci ka ji daɗi ka ce kai yau na ci tuwon laushi mai daɗi, tuwon gero. Zul asfi, kuma muka sanya muku wannan 'ya'yan itatuwan, 'ya'yan ƙwayan nan, zul asfi, kuma suna da abinci. Ka hudda abincinka, ka hudda abincin dabbarka, da ka kai hatsi aka surfa ka hudda, sai ka hudda wannan naka ne, waccan da sarkon wata ne ta tinkiyarka ce da akuyarka da kashinka. Waye maka wannan hikima a guda, ka hudda abincinka, ka hudda abincin dabbobinku. Zul asfi war rehan, kuma Allah ya sanya muku ƴaƴan itatuwa masu ƙamshi, ka ji wani filar ko wani, in ka ɗauko mangwaron ka ji kai wannan mangwaron da ƙanshi yake, wannan lemu da ƙanshi yake, wannan ruman da ƙanshi yake, daɗinsa ma ko ƙanshinsa kaji ya buga maka ji haka. To wa ya sa musu ƙanshin? Allah. Kuma dan kai ka ɗauka ka shi naka ji daɗi, ka sha ka ji zaƙi, duk kai Allah yake ma wannan hidima ɗan adam. Kuma ya ce ka bauta mishi, ka ce a'a. Fa bi ayyi ala'i rabbi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To Allah ya ce kun ga ya zano mana kaza da kaza da kaza da kaza. Wayan sai Allah yake tambaya, ya ku taron mutane, ya ku taron aljannu, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wai wata ni'ima ce ta Allah a cikin wanda kuke musanta wanda ba haka bace ba, kuma da'in shi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wata ni'ima ce ɗaya wadda kuke musantawa ba haka ba, ku faɗa ku ce wadda ba haka ba, ba ita ce ba Allah yi ba, kuma Allah bai yi dan kai ba. Akwai? To wannan hadisi ya tabbata, Umar Allah ƙara masa yarda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wa sahabbansa wannan sura ta suratul Rahman, da ya karanta ya musu wannan bayani, fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban, sai ya ce sai suka shiru. Sai manzon Allah ce mali asma'ul jinni ahsanu jawaban li rabbiha minkum. Yace aljannu sun fi ba Allah amsa fiye da ku. Su an faɗa muku waɗannan sai kuka shiru kawai. Yace amma mu aljanu da suka tashi sai suka jama'a ta ta'ala qaulin la ta'ala fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban illa qalu la shay'in min imaka ya rabbuna nukazzibu balakal hamd.
Su aljanu sai suka ce wa Allah, ya Allah, babu wata ni'ima da muke musantawa, ya Ubangiji Allah, godiya ta tabbata a gare ka ga yau. Yace to kuma ai ko kuka shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabbai, ya ce ku kun shiru, amma su aljanu sai suka ba Allah amsa, suka ce ya Allah, wallahi babu wata ni'ima da muke musantawa, ka cancanci godiya, ka cancanci yabo, ka cancanci abota maka. Allah bai dace ba a ce mu saba maka a bayan ƙasa. Allah ka ba mu ikon gyara halayen mu, Allah ka ba mu ikon gushewa sabon Allah subhanahu wataala a bayan ƙasa. Waɗannan duka shine amfanin Qur'ani. Mu ne ake ma wazi makarantu mu gane abin namu. Wani lokaci sai ka ji an zo ba ga waninka, wani kuma sai ya dawo gare ka. To gare mu ne Allah yake to dan me ya sanya za mu musanta Allah? Dan me ya sanya za mu saba wa Allah subhanahu wataala? Ashe ya kamata mu riƙe wannan ni'ima. Dan muka riƙe sai Allah ya karɓa mana ni'ima. Tunda ana nuna mana lokaci ya zama tsaya nan, da fata abin kanta daidai Allah tara mu cikin ladan, abin da muka kuskure Allah ya fi mana, bukatocin na alheri Allah biya mana su. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon gushe mata. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Yi salati ga annabi, ƙara sanya tsohuwa ta Sheikh Malam Muhtar Durmi, Allah shi kanta, Allah gafarta mata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha wa'afiha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha. Allahumma in kanat muhsina fazid ihsanaha wa in kanat musii'a fatajawaz an sayyi'atiha. Allahumma la tuharrimna ajraha wa la taftina ba'daha. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina وصغيرنا وكبيرنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا إنك التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah saka da alheri.